Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. Yau ma in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan Facebook sakamakon wata tambaya da ɗan uwa ya yi mani ita kamar haka. Ɗan uwa gashi nan mai suna Umaru yake tambaya cewa, don Allah injiniya, ya zan yi na nemo wanda ke bibiya ta a Facebook, kuma ya zan yi na cire shi daga bibiya ta da yake yi a Facebook ɗina? Na gode, injiniya. To, kun ji dai yadda ya yi tambayar. To, don ganin yadda za mu amsa wannan tambayar, kuma don ganin yadda wannan bidiyo zai gudana, don ganin kuma yadda za ka cire ko kuma ka nemo duk wani wanda ke bibiyar ka a cikin Facebook ɗinka da kuma yadda za ka cire shi daga cikin Facebook ɗinka, sai ku biyo mu cikin wannan bidiyo don ganin yadda bidiyon namu zai kasance. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, to don Allah ku daure ku yi mana wannan.
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin bidiyon.
To, ba tare da ɓata lokaci ba, yadda za ka bi domin ka nemo dukkanin wasu ko kuma wani wanda ke bibiyar ka a cikin Facebook ɗinka da kuma yadda za ka cire shi daga cikin Facebook ɗinka shine kamar haka. Da farko za ka shigo cikin menu ɗinka. Bayan ka shigo cikin menu ɗinka, sai ka lalubo application ɗin naka na Facebook. Bayan ka lalubo application ɗin naka na Facebook, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. Bayan application ɗin naka na Facebook ya buɗe ma fuska kamar haka, sai ka taɓa ka shiga cikin wajen chatting ɗin nan. Chatting yana buɗo ma fuska kamar haka, sai ka shiga wajen wannan. Idan ka duba daga sama ɓangaren hannun daman ka, ga alama ɓangaren setting nan, wajen wannan abu mai alama haƙora kamar haka shine setting, sai ka taɓa ka shiga kamar haka. Setting yana buɗo ma fuska kamar haka. Idan ka duba daga ƙarshen ƙasa, ga wani guri na an sa privacy and safety, sai ka taɓa shi ka shigo kamar haka. Kana shigowa kamar haka, ga zaɓuka nan za ka gani wajen guda takwas ko tara. To, sai ka zo ka shiga cikin security alert ɗin nan, gashi kusan daga ƙarshen ƙasa. Kana shigowa cikin security and alert, idan ka duba ga wani guri na an sa view login, sai ka taɓa ka shiga cikin wajen view login ɗin nan. To, kana shigowa cikin view login, gashi nan za ka ga dukkanin wani wanda ke bibiyar ka ko dukkanin wata waya da aka yi login na Facebook ɗinka a ciki, za ka ga model ɗinta gashi nan. Gashi nan a cikin Facebook ɗina ana bibiya ta, ma'ana an yi login a cikin wayoyi kamar haka. Ga su nan, akwai Spark Go, akwai kuma Pop 2 Plus, akwai ga ta nan, akwai Pop 2 Plus dai again, akwai kuma Spark Go again. To, idan kana so ka cire dukkanin wani wanda ka ga yana bibiyar ka a cikin Facebook ɗinka ba tare da sanin ka, yardar ka ko amincewar ka ba, to sai ka taɓa kan device ɗinsa kamar haka. Alal misali, a ce wannan Spark Go ɗin nan ne ba ka so yake bibiyar ka ba tare da izinin ka ko yardar ka ba ko kuma sanin ka ba, to sai ka taɓa shi kamar haka. Kana taɓawa kamar haka, gashi nan ya nuna ma Spark Go, gashi nan Abuja Federal Capital Territory Nigerians. To, idan ka duba daga ƙarshen ƙasa, gashi nan an sa log out, to sai ka taɓa log out ɗin nan. Kana taɓa log out ɗin nan, gashi nan zai sake nuna ma log out of this device. Kana so ka cire shi daga wannan device ɗin ne? If you log in again on this device, you will not see any end-to-end encrypted message that were sent while you were logging out. Sai ka taɓa, idan ka duba daga ƙarshen ƙasa, sai ka gashi nan an sa log out, sai ka taɓa log out ɗin. To, kana taɓa log out ɗin, kaga gashi nan da guda huɗu ne, to amma yanzu kaga ya koma guda uku, so saboda mun riga mun cire wancan na farkon daga login da i mana a cikin Facebook ɗinmu ba tare da sanin yardanmu ko umarninmu ba.
To, kamar haka za ka bi ka cire dukkanin wani wanda yake bibiyar ka a cikin Facebook ɗinka. Wannan hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu da za ka bi domin ka cire duk wani wanda ke bibiyar ka a cikin Facebook ɗinka shine, idan ka dawo asalin fuskar Facebook ɗinka kamar haka, idan ka duba daga ƙarshen sama, za ka ga wasu layuka guda uku, a wata wayar kuma za ka ga ɗigo-ɗigo ne guda uku ɓangaren hannun damanka daga sama, sai ka taɓa su ka shigo kamar haka. Yana setting yana buɗo ma fuska kamar haka, sai ka yo ƙasa. Ga wani guri nan an sa setting, sai ka taɓa setting ɗin nan ka shiga kamar haka. Setting yana buɗo ma fuska kamar haka, ga wani guri nan an sa password and security, sai ka taɓa ka shigo kamar haka. Yana buɗo ma fuska kamar haka, ga wani guri nan an sake sanya password and security, sai ka sake taɓa wannan password and security ɗin ka shigo kamar haka. To, da ka sake shigowa, ga wani guri nan an sa where you are logging in, sai ka taɓa gurin ka shigo kamar haka. Kana taɓawa ka shigo kamar haka, za ka ga gashi nan akwai Facebook ɗina guda biyu, akwai Inuwa Shu'aibu Khalid, akwai kuma Inuwa Khalid. To, sai ka nemi wannan, idan kana da Facebook fiye da ɗaya a wayarka, to sai ka zaɓo a wanne Facebook ne ake bibiyar ka. Da zarar ka zaɓa wanne Facebook ne ake bibiyar ka, sai ka taɓa ka shiga kamar haka. To, kana shigowa za ka ga duk ga device ɗin da ake bibiyar ka nan a cikin Facebook ɗinka. To, sai ka duba wanne ne da wanne device ne naka, wanne ne ba naka ba. Duk wanda ka ga ba naka ba, ka ga gashi nan ana bibiya na a Tecno Pop 2 Plus, ana kuma bibiya na a wani Alphas, ban ma san shi ba ni ma. To, idan kana so ka cire shi daga bibiyar ka, ma'ana ka yi log out ɗinsa, ka cire shi gaba ɗaya daga cikin Facebook ɗinka, daga login da iya a cikin Facebook ɗinka, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. Yana buɗo ma fuska kamar haka. Idan ka duba daga nan, gashi nan an sa log out, sai ka taɓa log out ɗin nan. To, kamar haka za ka bi kai ta cire dukkanin wani wanda yake bibiyar ka a cikin Facebook ɗinka ko WhatsApp ɗinka, a cikin kai dai Facebook ɗinka. Don ganin kuma yadda kake bibiya wanda yake bibiyar ka a cikin WhatsApp, nan ma ku biyo mu a cikin bidiyo na gaba, insha Allahu rabbi zan yi mana yadda za ka gano ka lalubo duk wani wanda ke bibiyar ka a cikin WhatsApp ɗinka da kuma yadda za ka cire shi. Amma wannan bidiyo ne da muka yi shi akan sakamakon tambaya da wannan ɗan uwa yi mana, ta yaya zai nemo dukkanin wanda ke bibiyarsa a cikin Facebook ɗinsa, kuma ta yaya zai cire sa. Kuma gashi yanzu mun shiga. Za ka shiga cikin, idan ka zo nan zai sai ka sake shiga password and security. Kana shigowa cikin password and security, sai ka taɓa where you are logging in. Kana taɓa where you are logging in, sai ka zaɓi Facebook ɗin da ka san ana bibiyar ka a ciki naka, sai ka shigo kamar haka. Kana shigowa za ka ga dukkanin wani model model na dukkanin wayoyin da ya kasance suna bin ka, suna bibiyar ka a cikin Facebook ɗinka ba tare da izinin ka, yarda ka ko yarda ka ba. Kana ganin su, sai ka taɓa kamar haka. Kana taɓawa kamar haka, gashi nan idan ka duba daga nan ƙasa za ga an rubuta log out, sai ka taɓa log out ɗin. Kana sake taɓa, za su sake nuno ma you will no longer be logged in on the selected device, sai ka sa log out, ya ka taɓa wannan log out ɗin, gashi nan daga ɓangaren hannun daman ka, sai ka yi log out. To, shi kenan, shi ma gashi nan you have successfully logged out. To, shi kenan, ka cire wannan wanda yake bin ka, bibiyar ka a cikin Facebook ɗinka, insha Allahumma rabbi. To, ya ɗan uwa mai albarka, dan Allah idan ka ji daɗi wannan bidiyo kuma ya burge ka, dan Allah kar ku manta ku taɓa mana wannan like ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mu haɗa bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.